Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولكن أكثر
والدار الآخرة خير.
والدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا إلا رجالا من أهل القرى. أفلا تعقلون. Na'am. Nan dai sura tana karkarewa, ta zo ƙarshe kenan, tana dawo da wato ibra na jin kissoshin da aka karanta a baya, cewa daman daga cotu hudin tun da aka ɗauko ana karanta manzon Allah kissoshin annabawa ne don a ta zuciyansa, don abin da kafir suke masa kar ya dame shi, an yi wa su annabawa kafin shi. Shine ayoyin suka ƙare wanda muka ɗauko a cewa manzo Allah kansa ya ga wa duk mai jinsa ma, kul hazihi sabili adu ila Allah. Wannan hanya da nake gani yake ya zuwa ga Allah nan, a zo a bauta wa Allah, a kaɗaita shi, a bauta masa, a masa ibada, a shi saboda nan tashin kiyama, wannan hanya ta kenan wanda nake kira zuwa gare ta subhanahu wataala. Allah manzo Allah ya ce ga wa duniya wannan. Ala basiratin ana man ittaba'ani, kuma da ni da duk wanda ya biyo ni ba wai muna kame ka ba ne, a ala basiratin, akan hujja ne a fili cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle hanyar da yake hanyar gaskiya ce. Shi yasa ma Allah bai suna alhaqu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa alhaqu, Allah ma sunansa alhaqu, addinin sa ma haqu, sannan kuma da sai ma haqu, saboda zamantowan gaskiya yake sallallahu alaihi wasallam. Wa mai tabani, kuma don haka wanda ya biyo ni ma yana kan irin wannan gaskiya da ya kai manzo sallallahu Allah ya ce ga wa duniya wannan. A wata ba ne wa subhanallahi, ai da suke yi wa Allah tsafi suna hada wa Allah wayansu abubuwa, wa subhanallahi, Allah ai ya tsarkai gabarin a masa tsafi, Allah ya zaga ba da shi zai a wani bauta da wani ko a bauta wani a bari subhanahu wataala. Ma wannan mushrike, ni bana cikin mushrikai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga duk duniya sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah zai kawo masa wa ma asana ya garga min rasulin, ai duk wanda muka aiko ma kafin kai ya rasulullahi, illa rijalan, da suke cewa wayan Allah da ya ga da Allah zai aiko manzanni, me yasa ba zai aiko mala'iku ba, zai aiko dan adam? Ai da Allah zai aiko manzo da mala'ika zai aiko. Allah ya ce a da zan aiko mala'ikan ma sai na masa rigan mutum sannan ya amfane ku. Walau ja'allahu malakan la ja'allahu rajulan. Da za mu yi shi mala'ika mai aiko shi, ina kan haɗa ɗan adam za ka yi ma amfana da mala'ika ba tare da an masa sifa ta mala'iku ba. Manzon Allah da kansa wannan jiki sabo nasa da ya fara ganin mala'ika Jibril cikin girarsa sai da ya suma. Manzon Allah da kansa sai Jibril ce ya haka ya ce ai ban taɓa ganin halitta mai girma irin wannan ba. Ya ce asula a wannan gefe ɗaya ne ba na buɗe, ban buɗe gefe ɗayan ba, kuma ni kaina Israfilu ya ninka ni so kadara shi gani gwada ya kenan. To ashe kenan ganin mala'ika, shi yasa Allah yake cewa ai ganin mala'ika wajen mutumin kirki yake masa amfani, amma ganin mala'ika wajen mutumin banza ai azaba ne ta zo yin mutumin banza ga mala'ika kam.
To ashe da Allah zai aiko mala'ikun ma sai ya musu rigan mutane. To in ya musu rigan mutane kuma wa zai gaya maka mala'ikan ne ko mutumin ne? Da masa alai ma suna. Ashe hikiman Allah ne yake nan ya aiko mutum wajen mutane. Allah yake cewa da mala'iku ne suke takawa bayan ƙasa kamar da kuke takawa, to sai mu aiko musu manzo mala'ika. Amma tunda mutane suka takawa a bayan ƙasa da haka sai dai mu aiko musu manzo mutum dan uwansu don ya su amfana da shi ya amfane su. Kuma nan an ce illa rijalan, cewa mazaje. Wannan ke yawa cewa ba taɓa yin annabi mace ba, ba taɓa yin annabiya ba, dukkan annabawa mazaje ne. Sannan kuma ba taɓa yin annabi aljani ba. Aljannu su ma suna bin hukuncin annabi mutum ne. Annabin da aka aiko na zamaninsu mutum, to shi ne za su amsa kiransa, sai dai zama malamai a cikinsu masu isar da saƙon annabin a wajensu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Wadi Nakhla ya kwana, mala'iku aljanu sun kewaye suka yi imani, suka koma Allah ya kanta, suka koma suna yi mutanen su wa'azi cewa sun ji irin aikan da aka aiko Musa. Ka ji ko? Cewa ashe wa'incan ma Musa ne annabinsu, ba annabi ne aljani ba, a su a Musa ne annabinsu. Kenan ashe mutane suke zama manzannin aljanu ma. Min ahlil qura, kuma za mu aiko annabin, za mu aiko shi dan birni ba dan kauye ba. Min ahlil qura, dan birni. To nan malamai suka ce to ai a bayan an wuce cewa annabi Yaqubu ya taso ƙauye ya dawo birni, waja'a bikum minal badwi, cewa sun taso daga ƙauye sun dawo birni. Aka ce a'a, nisba da Misra ne. In an ce Misra, to lalle wani garin da Misra ba zai zama ƙauye akan Misra, don gidan Misra ne yasa garin su ƙauye, amma su ma garin su birni ne. A saboda an danganta da Misra ne aka ce masa, aka kiyaye da sunan ƙauye. Kamar ne da zaka ji, afuwan, zaka ji mutumin Kano yana cewa irin su Bauchi ƙauye, zaka ji mutumin Kano yana cewa irin su Bauchi ƙauye. Allah, Bauchin ƙauye ne? Wai shi yin garin sa ne yasa zai iya cewa Bauchi ƙauye. To irin wannan ne nan ma Annabi Yakubu din garin sa ma birni ne, don Allah baya aiko annabawa sai daga mutanen alƙarya, mutane iya wato ƴan birni. Domin malamai to ƙauyen an soke shi ne a wai saboda zaman ƙauye yana kawo wasu halaye wanda suke ba kuma akan raina shi dan kai, akan raina shi haka. Shi ya tashi annabi za a kawo daga a birni kuma a kawo cikin kabila wata ke mai ƙarfi, don dai kar raini ya zo ta ɓangarensa. Allahu alam. Da ma'ana suka yi to zamantakewa fa da zaman birni da zaman ƙauye wanne ya fi? Za ka cewa wannan zai bi zuciyan shi wanda yake zaman ne. In zaman ƙauye ne zai sa imaninsa ya yi ƙarfi, ya kula da ibada da hukunce-hukunce na Allah subhanahu wataala, to wannan zaman ƙauyensa ya fi akan ya zo birni ya rasa imaninsa. To amma ko in kuma zama a birnin zai zama shine zai bashi ƙarfi, ya zama ya bauta wa Allah, ya amfani wayansu, don kuma shi ya fi so zai ta'addi akan zai amfani wani. Wannan ne ya kawo malamai su ba suke magana akan wannan, da shin da malami ne ya zauna a birni yana haƙura da izaya, da wanda zai gudu jeji yana zuhudu, wanne ya fi? Aka ce a'a, malamin da zai iya zama a birni ya haƙura da izayan masu izaya, yana wa'azi, yana gyara bayan Allah, ya fi akan wanda zai gudu jeji ta ibada cikin jeji, ko ya gudu da imaninsa. A wannan ake kawo ta kissa, wani bawan Allah yana cikin gari yana wa'azin, yana wa'azin, yana wa'azin, yana wa'azin, sai aka dame shi da izaya. Aka yi kai, wannan ba dole ba ne, ni na ɗora wa kaina, ni ma kawai bari in yi masu shiga jejin nan, in je jejin ita ibada na. Shikenan ko sai haɗa kaya sai ya fita ya kama tafiya. Da ya je cikin, sai ya samu wani bawan Allah cikin jeji shi kadai, shi kuma ta ibada, yana ta ibada, ga abokin zamana. Sai ya sauka wajensa. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Sai wanda ya samu a jeji ya ce masa, to Allah gafarta malam, manzon Allah ya ce bakunta kwana uku ne.
To ka gama kwana ukun ka sai ka ci gaba, Allah ya kiyaye hanya. Ya ce, "A'a, ni da nake jin daɗi na samu abokin zama ka ce in tafi." Ta, "A'a, ka ga abincin da ake kawo mini, ana kawo ni kaɗai ne. Na haƙura da kai muna cikin kwana ukun nan. To gaskiya an yi haka za ka shiga cikin haƙƙina, wanda ka waje ka samu kai ma wani waje, Allah ya baka sa'a." To wai ba haka ba, wai kai ɗin nan me kai wa Allah, Allah yake baka abinci cikin jeji? Me kai wa Allah? Ya ce, "Ayya, sunan wani bawan Allah ne nake tawassuli da shi wajen Allah wajen neman abinci. In na kira sunansa, albarkacin sai Allah ya kawo mun abincin." Sai ta zo gidan sauƙi ai, sai ya koya mun sunansa, ni wannan zai sai dinga kira kawo mini. Sai ya gaya wa sunan, ka san sunan waye? Sunansa ne. Shi wannan da gudu daga birni ya zo jejin, sunansa ake kira, albarkacin sunansa, tawassuli sunansa sai Allah na bana jeji abinci. Kai kina shi ai sai ya koma gari, ya ce in ya so a kashe shi. In dai ya kai har wannan aikin da yake yi, har ya kai matsayi a wajen Allah, za a kira sunansa, Allah ya ba ni jejin abinci, tun ya so a kashe shi, sai ya koma kan aikinsa. Ga kenan, ashe kenan yana bin ahwal, kowa irin halinsa ne, zaman gari da zaman birni da kowa ahwal ne. Ya mai haye kware, afalam yasiru fil ardi, su wannan kafan Makkan kan, afalam yasiru fil ardi, ba za su je tafiya bayan ƙasa ba ne su wa'azantu? Ga manzon Allah yana musu wa'azi, yana ba su kissoshi, shin kan su yi tafiya bayan ƙasa ma su ga inda ya ba ni kissoshi, su ga ayoyin wajen su wa'azantu ma. Fa yanzu kaifa kana aqibatu min qablihim, wanda manzon Allah yake ba da cewa Allah ya aiko annabawan nan sun ƙaryata, an halaka su, an mai da garin su kufayi, su je wajen mar su ga yadda Allah ya yi da su, don ya zama su wa'azi su ma kar abu ne sabon ya same su, su zo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ga ta ga, wallahi duniya kan ba ita ce abin nema ba. Duniya komin kawanta aikin banza ne, kayan banza ne, kayan ruɗi ne. Wa darul akhirati, wallahi gidan lahira, wato aljanna kenan, khairul lil ladina taqaw, ta fi zamantowa alheri wa masu tsoron Allah. Duk wanda ya samu ya sauka lahiya da tsoron Allah, to wannan kan ya huta. Amma zaman duniya, yadda kullum muke yi shi, wani wasu na faɗa cewa zaman duniya mafarki ne, sai an mutu ake farkawa. In ka ji daɗi a duniya, amma ka yi aikin alheri, ka yi aikin kirki, ka bauta wa Allah, ka kiyaye imaninka, to wannan sai mafarki ya zama gaskiya. Ka yi mafarki kana jin daɗi, kuma sai ka farka ga cikin aljanna, daɗi ya ƙaru kenan, ka ci gaba. Amma Allah ya sauwaƙe, in mutum yana jin daɗi a duniya, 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 amma bai kiyaye haƙƙoƙin Allah ba, bai kiyaye haƙƙoƙin bayin Allah ba, to wannan fa jin daɗinsa na duniya komin daɗin mafarki ne. Sai ya farka sai ya gan shi a jahannama, Allah ya kiyaye mu. Ashe kenan lahirin ya kamata a nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi, ka tayi cikin dare ka yi nafila raka'a biyu, ya fi a baka duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Ka tashi cikin dare ka yi nafila raka'a biyu, ya fi a baka duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Shehu mu Allah saka masa da alheri, wajen bayanin wannan hadisi ya ce, to bari ka gani, kai ma za ka goyi bayan wannan. Da Allah mutum ne yana kwance zai mutu, ciwon ajali ya kama shi. Da Allah a lokacin da a bayi sarautar duniya gaba ɗaya, da a bashi dama ya tashi nafila raka'a biyu, wanne zai zaɓa? Bari in maimaita. Yana kwance kan gadon ajali zai mutu. Sai aka kawo masa zaɓi, gashi nan za a ba shi yan sarkin duniya gaba ɗaya, an ba yana sarkin zai mutu. Ga waje yana kan ajali ne. Da a ba shi dama ya tashi ya nafila raka'a biyu, wanne zai zaɓa? Raka'a biyu. Ya san zai je aljanna da su, ya san ko wai za ra'aita samma ra'aita na'iman mulkan kabira. Can ne mulkin gaskiya yake a lahira ai. Saboda haka lahira ya kamata a sa a gaba. Duniya ba wai ba ta da kyau ba ne, a'a, wayansu bayin Allah sun samu lahirin da duniya da suka mai ta aiki, kayan aikin neman lahira. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya yi waɗansu abubuwa dukiyansa wanda ya ja masa yardan Allah.
Ana ƙara faɗin masallacin manzon Allah, ana ƙara faɗin masallacin manzon Allah. Sai aka zo kan gidan wani, manzon Allah ya ce, wa mai wannan gidan? Ya ce, nawa ne. Ka sayar mana da shi. Ban shirya sayarwa ba. Ka ba mu shi ba masallaci. Ya ce, in ka ba mu shi in ba ka gida a aljanna. Ya ce, in. Usmanu ashe na kusa ya ji. Bayan an waje sai Usmanu ya zo ya same shi kamar raɗa, gidan kan nan na saye shi miliyoyi kaza. Sai ya ce, na sayar. Ka sayar? Eh, sai ya biya shi karɓi gida. Sai ya samu manzon Allah ce, ya Rasulullahi, ya maganan cinikin gidan nan da gidan aljanna? Manzon Allah ya ce, ya ko yanzu aka bani shi na ba da gida a aljanna. Ya ce, ya Rasulullahi, na saya na baka shi. Kaga ya saya gidan aljanna da gidan da ya saya ku da miliyoyin da ya saya ku. Wata ne zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Sai ya ga gidan ba a ɗaura tukunya kan murhu ba. Sai ya tambaya Aisha, ya na gidan naku ba wani alaman ana girki? Ta ce, yau ka gani. A gidan nan sai ai wata ɗaya wata biyu ba mu ɗora tukunya kan murhu ba. Saboda me? Babu. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da duka saboda shi. Kai aljanna ma gaba da an yi duk masoyinsa ne. Amma aka ce yau dan da maka ba duniya ba kai wace wajen Allah, wai yau ga gidan manzon Allah wata biyu ba ɗora tukunya kan murhu ba. Aisha, to me yake isan ku? Tace banda abu guda biyu bagage, daga ruwa sai dabino. Sai dai Allah ya saka wasu makwabtan mu nan suna ba mu nono, Allah ya saka masa alheri. Usman ya je ya ci ko masaki da gari ya kawo. Duk da an ya kare ko ba a gaya mana. Bari in kawo dabino don shi maka kuma ya kare ba dabinon ma. Ya je ya ci ko kundu dabino ya kawo ya ajiye. Manzon Allah ya ce gida ya canja yana washa washa. Sai ce, Aisha, ya gidan naki ya canja? Yace banda Usmanu, ai shi ne da ya zo na bashi da shi ne wannan alheri. Annabi ya ce, Allah na yarda da Usmanu, kai ma ka yarda da shi. Aka zo yaƙin Tabuka. Wahala, ana cikin kunci, ana cikin tsanani, ana cikin tsanani, ana cikin tsanani, ana cikin tsanani. Usmanu lokacin ya kawo abun hawa ya ce, ga wannan abun hawa ya Rasulullahi, na ba da gudumawa na. Duk wanda ya hau abun hawan da na kawo ya Rasulullahi, da guzurin kan hanya da abun da zai bari a gida tambaye ni. Sannan ya je ya haɗo wani nasa gudumawa ta musamman ta dukiya ya kawo. Ya ce ya so wannan kuma gudumawa ce ta wata kaina. Annabi yana shafa yana ta daga yau duk abun da Usman ne bai cuce shi ba. Ma darrasa ma fala ba da yau. To ai kaga dukiya tana kawo alheri kenan. Dama abun da ake zo kan dukiyar ta jaka domin godi duka haka Allah ya ce. Walau wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Duk jaraban Allah ne. In Allah yana kama jarraba ne, in ya ba kama jarraba ne. To amma abin da yasa an fi cin jarrabawan hanawa akan jarrabawan bayarwa. Jarrabawan hanawa daman ya kai iya. Sai haƙuri dole. Daga kai haƙuri ya zama dole, ba yana haƙuri ya zama dole. Amma jarrabawan bayarwa shine yake da wahala. Allah ya baka ka san ba kai kai ƙoƙari ba, Allah ne ya baka. Ka gode wa Allah akan wannan shi yake da wahala. To shine da haka ba wai ana zagin duniya ba ne, a'a. Amma dai kamar da Shehu mu yake faɗa, idza radda bil jam'i wad dinu fawqaha wa illa fadallik zatu lahani mu'ajjami. Shehu mu yana wani suka kasidu wanda su malam da suka sa aka yi kasidu. Wani an Shehu ya tambaye shi aka yana so Shehu ya masa wani abun akan nahu takribul irabi. To shi sai ya da wasu baitoci a cikin kafin ya rubuta takribul irabi. Nan ne yake cewa idan duniya ta yadda a hada ta da addini, amma addini samanta, bismillah. Idza da fitain fadri fawqaha wa illa in taqi fatallik zatu ladin mu'ajjabi. Ka saki wanda yake ta ba san me take ba, wasan ma ba ta san irin wasan da ake yi ba duniyan ba. Wanda kai da kau, amma da lalle neman lahira wannan duniya wato aljanna, samun aljanna, mutum ya samu lahira ta yi kyau, aljanna ya samu aljanna, kai da zai taga wannan ya alheri a wajen masu tsoron Allah. Afala taqiluna, shin kan ba za ku hankalta wani ku gane haka? Ai wannan abu ne wanda in ka sa hankali ma ya ishe ka. Inda muka da kwanakin baya, Wani malami yake cewa ai ko a hankali a ce duniyan ce take da ƙawa kamar lahira, amma kuma akwai tsoro, akwai bakin ciki, akwai gudun zaka mutu, akwai tsoron zaka mutu. Amma lahiran ginin bani bani ne, amma kuma akwai amincewa, ba mutuwa, ba tsoro, ba bakin ciki. Wallahi neman duniyan ya fi akan a nemi neman lahiran ya fi haka akan a nemi duniya. Bari maimaita. A ce duniyan ce aka mata kawa irin na aljanna, amma kuma akwai mutuwa, akwai tsoro, akwai bakin ciki. Lahiran kwa ita aka mata irin ginin duniya, ginin bayi banin nan aka mata a lahiran, amma a can lahiran ba tsoro, ba bakin ciki, ba mutuwa. To wallahi a hankalce neman duniya a haka ya fi akan ka nemi neman lahiran a haka ya fi ka nemi duniya. Balantana aka si duniya ita ce ginin bayi banin, kuma akwai tsoron a ciki, akwai mutuwa, akwai bakin ciki. Lahiran can ne ginin kawan, ba tsoro, ba bakin ciki, ba mutuwa. Sannan hankalinka ya ce kamar duniyan, kamar lahiran ka nemi duniya kai, a falata ki nuna da Allah ba za ku haka doga neman lahira ya fi akan neman duniya ba. Lahiran ka ta yi kyau ya fi akan duniya ta yi kyau.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta ya sai asa rusulu wa sanan kuka zo jahannama fa farin jiman nasha wa da basa ayyukan mujrimin. Hatta ya sai asa rusulu wato ne sai da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai su wansu annabawan ma sai abun ya kai sun ɗebe tsammani kamar nasaran Allah ba ta zo ba. Wa zannan kuzi suka tabbatar cewa suka an ƙaryata su, kuma Allah ya wanda an ƙaryata su zai kawo azaba. To gashi an ƙaryata su, azaba ta zo ba, har su fidda tsammanin ma cewa nasaran ko za ta zo. Ala inna nasrullahi qarib. Fannuji man ja'a nasruna. To daga nan bayan su fidda tsammanin cewa nasaran tana zuwa, Allah ya shi kenan ja'a nasruna, sai Allah ya kawo gudumawan nasa, ya ba su taimakon subhanahu wataala. Fannuji man nasha'u, sai mu tsaye da nan daga mu ga dama wanda suka imani da annabin kenan. Wala duba sai ga mujrimina, amma wayannan mujriman da suka imani da annabin kam su kan fa ba wanda zai ture musu azaban in mun kawo ta. Wannan duk ana karanta mana muna ji don mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya mana irin abubuwan da Allah yake wa mutum da suka wuce, amma mu saboda gata mun zo zamanin manzon Allah, irin wannan baya samu, irin wannan baya samu. Kai wayancan kan fa annabin ne ma zai roƙa a kawo azaban, a kawo azaban. Annabin ne zai roƙa, Allah ce zan kawo. Kama Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Allah, wayannan ba su da amfani, ka kona su kawai, kawo azaba ya Allah. Annabi Musa da yake yana magana, shi ya ce da yake yana magana da Allah baya shayin faɗan abin da yake zuciyarsa. Ce ya Allah, wayannan fa ba za a ƙara yin musulmai a cikin su ba, kawo azaban naka kawai. Sai Allah ya ce kadir jibar da da'atu ga fastaqima, an amsa addu'ar naku, amma ga zani sai da aka shekara 40 sannan azaban ta zo. Bayan fa Allah ya ce na karɓi addu'an zan kawo azaban, amma bayan nan sai da aka shekara 40 sannan azaban ta zo. Amma shi manzon Allah aka yi su kafiran ne ma suke roƙo, kafiran suke roƙo a kawo azaban mana, a kawo azaban mana, azaban ta zo mana, azaban ta zo mana. Allah ya ce ayya wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana mu'azzibahum yastaghfirun. Ya Rasulullah, ai tunda kana cikin su irin wannan azaban da suke da ba za mu kawo ta ba. Kuma ko da ka bar irin wannan rayuwa, matakan akwai masu istighfari a cikin su, to nan ma dai irin wannan suke ba za a kawo ta ba. To shi da Allah ya gaya mana cewa su inda saba al'adar da annabawa suka wuce, in ya aiko annabi Suka ƙi imani, to har annabi zai fidda ya kamar ma nasarar ba ta zo ba. Daga baya sai Allah ya kawo nasarar ya tsiyatar da manzon da mabiyansa da wanda suka imani da shi. Sauran kuma mujriman kuma Allah ya kawo azaba ya halaka su da shi. Ba wani wanda zai iya kore wannan azaban da Allah ya kawo wannan wajen kama wannan mujrimai. Wa ba su alƙawarin mujrimina. Laqad kana fi qisasihim.
قد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Laqad kana fi qasasihim ibratun lil albab ma kana hadisan yuftara wa wa dara'at liqaumin yu'minun. Da wannan ƙarshen ayan suratul Yusuf kenan. Daga da kana fi qasasihim ibratun lil albab. Hakika a cikin wannan kissoshi da aka karanta, ko kissan Annabi Yusuf din ne, ko kissoshin da aka kawo tun daga farkon suratul Hudin din ne aka ɗauko kissan Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, daga ƙarshe aka ƙare da wannan kissa na Annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwansa da babansa. To ai lalle ibratul lil albab, lalle cikin wannan kissoshi akwai wa'azi wa masu ƙwayar hankali. Qur'ani in kana jinsa, to ba wai ana karanta maka tatsuniya ba ne, a'a, wa'azi ne ake maka. Wannan kissoshi da aka karanta duka kai da kake ji da kai ake yi. Duk wani abun da kake ciki zaka samu wannan kissoshin ta biyo ta kai. In kai ɗan kasuwa ne, to an kawo kissan ‘yan kasuwa da yadda suke in suna neman yardan Allah, to su kiyaye wayannan abubuwa, kamar yadda aka kawo Annabi Shu'aibu yana wa'azi wa al'ummansa. Duk dai halin da yake ciki, to an kawo kissan wani annabi don ya zama ka wa'azi, kai ma ka wa'azantu da abin da kissantawa. Su kuma kafiran Makka da aka karanta musu wannan kissoshi, to ai ga annabin su fa ya zo yana musu wannan wa'azi. Ai sun ji abin da ya samu annaba wanda suka wuce, abin da ya samu mabiyansu da suka yi imani da shi. To su azantu su yi imani ba, in ba haka ba irin abin da ya same wanda suka ki imani su ma zai same su. In kana fama da rikicin cikin gida ne, to an kawo kisa Annabi Yusuf, an baka kissa na kawazantu da abin da aka faɗa a ciki. In rabuwa da masoyi ne, Annabi Yusuf da Annabi Yaqub, kisansu ya ishe ka. Idan kana cikin wahala da kunci ne, to ga annabin Allah Annabi Yusuf, an jefa shi rijiya, an ja kuri da kurkuku, amma gashi yanzu ya fito ya zama sarki a Masar. Shi yasa kisan ta kai da ce inna man yattaqi zai fana ajal musina. Duk dai wannan wa'azozi ne ake maka cikin rayuwarka gaba ɗaya wajen komawa ga Allah, ana koya maka ɗauki wannan kissoshi zama wa'azi a gare ka, ka wa'azantu da su. Amma fa Allah ya ce wa'azantuwan liulil albabi, sai masu ƙwayar hankali. Wato shi lubbu ya wuce kalbu. Ana in lubbu ana magana lubbu, wato hankalin da imani ya shiga ciki shine yake zama lubbu. Za ka yi can ana cewa la'ayatu lil albabi, su wane ne? Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa yaqumu ala junubihim. Duk da baka zaba da tawakkina azaban nar, inda muka wuce cikin suratul Nisa'i, suratul Ali Imran ƙarshen ta. Da ba kana hadisan yuftara. Wannan fa labari da manzon Allah yake bayarwa, wallahi ba wai hira ne kamar tatsuniya kawai ana keto karere ana karanta ba, a'a, magana ce ta gaskiya. Kuma wannan ya isa ya nuna cewa lalle manzon Allah manzon Allah ne. Lokacin yadda Allah ya kawo a baya cewa ai lokacin da ƴan uwan Yusuf suke shirya makircin za su raba shi da baba, kana nan ne?
Kuma su ma masu jin kissan nan, wanda suka ji kissan da gaskiya, sun tabbata manzon Allah bai ga ɗaya daga cikin wanda suka halarci wancan lokacin ba, ko sun tabbata bai je yayi karatu wajen wani malamin Attaura ko Linjila bai samu wannan karatu, amma yana ba da ainihin abin da ya faru. Dan Allah, in shi ba manzon Allah bane, ina ya samu wannan ilimi kenan? Ashe wannan ya kamata a wazo lalle manzon Allah, manzon Allah ma kana hadisan yuftara, ba magana ne hira na tatsuniya wanda ake karere a ciki ba, a'a, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Wannan abun da aka karantawa na Qur'ani yana gaskata abun da yazo wanda Allah ya aiko kafin zuwan manzon Allah ne. Duk abun da zai faɗa zai zo ne ya gaskata abun da yazo kafin zuwansa sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko. Shi yasa ma Allah ya ce ya maida Qur'anin wa muhaiminan alaihi, shine mai ma tantance wancan din. Yau in ka samu abu a Taura ya saba da na Qur'ani, to na Qur'anin ne gaskiya, na Attaura hannayensu ya shiga ya canja, tunda sun shigar da sun canja abubuwan su saka, to wanda ya saba da na Qur'ani, wanda suka batan ne yake saba da Qur'ani. Amma duk abin da Qur'ani ya zo tasdiqan libai ne da ya gaskiya abin da ya riga ya shi wanda Allah ya aiko. Wa tafsila kulli shay'in, kuma ayi bayani filla filla na abubuwa da ake buƙatar ma filla filla, kowane abu. Ma farranna fil kitabi min shay, duk abun da kake nema ba abun da ba cikin Qur'ani, sai dai in gilas ɗinka ne bai isa gani ba. To ka nemi masu irin wannan gilas ɗin ka tambaye sai su maka bayani. Shi yasa Qur'ani yake masdar ne, wato shine tushe, kowa nan yake dawowa ya dabi abin da yake nema. Shi yasa zaka samu misali yanzu tafsirin Qur'ani, zaka samu wani ya ƙware wajen luga Arabiya ne, da haka in yi tafsirin Qur'ani shi wannan ɓangaren zai ba wa ƙarfi, sai a ce maka at-tafsirul lugawi. Shi wannan ƙarfin da zai ba wa fassarar sannan kawai luga na Qur'ani, Larabci, abin da yanda Qur'ani amfani Larabci a cikin karatunsa kawai ne yake ɗauka, ba ruwansa da tarihi, ba ruwansa da ahkam, ba ruwansa da wani, a'a, shi dai wannan lugan kawai zai fahimta a cikinsa kawai. Ya samu akwai ma wani littafin da yawanci da wuya mutum ya yi magana bayan littafin akan lugan ba bai yi reference da wani littafin ba, sai dai kuma abu haushi mutazili ne shi malamin Kashaf. Shi yasa wani lokacin an zo wani waje sai ka samu abun da kaka, saboda wannan ɓangaren ba nasa bane. Yana daga cikin abun da ya faɗa wai da ya so Takwiri, inda Allah yake cewa inna laqad rasulun karim zuwa yi baki mutayen san amin. Yace wannan ayoyi an duba wai Jibrilu ya fi matsayi a wajen Allah kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka yi ta aka sai da ya janye, dole ya janye, da yake shi tafi nasa da ma kan luga yake yi irin wannan kawai mutazilincin sa ya sa a wajen. Allah ya saka malamin mu da alheri, yace ai ba sai an je dogon karatu ba, ai nan ko za a gane waye fi wani. In dai kana zuwa wajen taron maulidi kana jin kisa Isra'i da Miraji, to ka huta. Malam yace da Allah da wanda ya kunto doki inda yake daure ya kawo shi inda za a hau, yayi wa dokin sirri, da wanda ya zo ya hau dokin wa shi wani a hankalance. Bari maimaita. Wanda ya kunto doki inda yake daure ya kawo shi inda za a hau, ya yi wa dokin sirri, sai wani ya zo ya hau dokin, da Allah da wanda ya kawo dokin ya yi sirri da wanda ya hau dokin wa shi wani? Wanda ya hau ko? Wa ya kawo buraka? Wa ya hau buraka sirri? Wa ya hau kuma? Wanda ya Muhammadu. Ashe Jibrilu kadimi ne kenan alayhi salam, duk da girman nasa lalle mai girma ne a cikin mala'iku, babu kawansa, lalle babba ne, amma fa in har girman manzon Allah shi ma saranda yake shi da kansa. Don wata ran manzon Allah ya tambaye shi yace Jibrilu, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah bai aiko wajen da talikan bayi gaba ɗaya, kai ma kana cikin talikan bayin, kai ma aikan nawa rahman ta shafe ka. Yace ƙwarai ku ya Rasulullahi, ai ba don ka zo ba da ban ji Allah yana yabo na yana cewa innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwati wa ta'in samma amin, da ban ji wannan ba ya Rasulullahi.
Aka shi yana gode wa Allah, yana jin daɗin Allah ya shi kadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai irin wannan. Akwai wani kuma tarihi ya kware, sai a ce maka tafsirinsa sai ya ba wa ɓangaren tarihi ƙarfi, sai a ce tafsirin nasa na tarihi ne. Akwai wani shi kuma zai ba wa ahkam, hukunce-hukunce cikin Qur'ani zai ba wa ƙarfi, da haka shi abin da ya fi ƙwarancewa kai maganar hukunce-hukunce, da haka sai a ce maka tafsirul ahkam. Shi ne tafsirin nasa kawai ahkam zai rinka dubawa a cike ba da ya yi abun nan, shi zai fitar a ciki. Wani kuma shi kuma sufi ne, da haka ce shi kuma abin da ya koye kan sufancinsa, shi ma in ya zo ayoyin, shi ma iliminsa zai tsora kan ayoyin, yana samun abin da zai yi kiwo cikin Qur'ani. Shi ma za ga a tafsirin ishari, shi ma tafsiri wanda shi ma na sufi. Haka dai kowa na da fanninsa in ya zo Qur'anin shi ne makoman kowa, kowa ne yake nema. Da haka ma fa na fi kitabi min shay, duk wanda ga ba gani ba, idon ka ne bai kai kansa ba, ko gilas ɗinka ne bai isa ganin sa ba. In kana so ka tambayi masu wannan irin fannin, za su koya maka yadda abun yake. Wa kullu shay wa hudan, ko Qur'ani shiriya ne, Qur'ani shiriya ne, Qur'ani shiriya ne. Wa hudan wa rahmatan, ko Qur'ani rahama ne, Qur'ani rahama ne. Liqaumin yu'minuna. Amma fa duk wannan fa sai wanda ya imani da shi ne zai amfana da shi. Amma wayansu kam wa innahu alhasatun ala kafirina, wayansu zuwan Qur'ani bai amfane su ba, hasara suka yi. Don wanda bai zo kafin zuwan Qur'ani ba sunansa alfatati. Amma duk wanda ya kuskura ya zo zamanin Qur'ani, ya ji Qur'ani bai yi imani ba, wannan ya yi hasara, wuta zai tafi, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu gode wa Allah da ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu Qur'ani. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi mu'jizozi, mu'jizozi, mu'jizozi iri iri. Kai irin mu'jizozin da Allah ya ba sauran annabawa ma sai kai tsammanin na manzon Allah aka gutsura aka ba su. Annabi Musa ya buga dutse ya fidda ruwa, mu'jiza ne ko? Manzon Allah shi ba dutse ya buga ba, sai da aka nema ma. Suka ce ya zo Allah, in baka yi halin ku yana nawa ba za a halaka, ba ruwa, ba ruwa. Ya kuke so a yi? Ya zo Allah, a yi dai wani abu, amma in ba ya fa za a halaka. To akwai wanda ya rage ruwan? Suka ce akwai. Ce to a kawo shi, a kawo babban masaki. Manzo Allah sai ya shimfiɗa hannunsa cikin babban masakin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wai a zuba ruwan da ya rage nan kan hannunsa. Ana zubawa sai ga tsakankanin yatsun suna fumullowa kamar famfo sallallahu alaihi wasallam. Aka sha, aka yi guziri mutum 400,000 zuwa 600, kowa ya sha ya ƙoshe ya yi guziri sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi mu da shehu mu da alheri. Ya ce wai manzon Allah tawazu yayi, wai kana ce wai ruwan daga hannunsa ne, a'a ruwan Allah ne yayi yawa. Tawazu sallallahu alaihi wasallam. Wai kana ce ruwan hannunsa ne, ruwan hannunsa ya fito, a'a wai a zuba na Allah akan hannunsa, da haka ruwan Allah ne yayi yawa ta hannunsa sallallahu alaihi wasallam, tawazu sallallahu alaihi wasallam. Amma ai an saba ganin dutse na fidda ruwa, da Allah ya tsufa. Ai ko an yanka sai jini ko? In dai za a yanka su, me za su fitar? Ruwa ko jini? Amma ruwan daɗi daga hannun sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi Adam, Allah ya sa mala'iku sun masa sujada sau ɗaya. Da suka tashi suka ga cewa Iblisu ya ƙi, suka sake sujada ta biyu na godiya. Daga nan ba ƙara ba har tashin kiyama. Amma shi manzon Allah, inna Allaha wa mala'ikatahu ba sallu ba, yusalluna. Shi manzon Allah ba, Allah da kansa da mala'ikun gaba ɗaya, don wancan mala'ikun lokacin ne suka yi wannan, wanda aka samu a wajen suka yi wannan. Amma shi na manzon Allah, duk inda mala'ika yake, ko ina inda mala'ika na Allah, duk inda yake yana yi wa manzon Allah salati. Kuma ba an ce sun yi sun gama ba, yusalluna, suna yi har tashin duniya kenan suna yi sallallahu alaihi wasallam. Ka hada da wancan. Annabi Ibrahim alaihi salam an jefa shi a wuta. Allah ya ce wutan kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Shi wutan duniya ne.
Amma shi manzon Allah in an je lahira zai je jahannama ceto muminai musulman da zunuban su ya kai su jahannama. Wutan jahannama mutuwa take don Muhammadu ya shigo. Ka hada da wannan? Shehun ma ya ce, ba ma haka ba, irin na Ibrahim ɗin kam al'ummar Muhammadu ma mata sallallahu alaihi wasallam. Ga mun ma tafiya cikin wuta, mota, kana tafiya a mota an kunna AC, cikin menene? Sanyi, waje fa zafi. In ta tsaya sai ka ji an ce direba ya tsaya, wallahi wutan ne ya ɗauke. Au, ashe daman cikin wutan wuce kenan. Kaga nan kawai mu'jizan ta zo zamanin manzon Allah ma an yi wa al'ummarsa suna cikin wuta, amma kuma bardan wa salaman, ana cikin an kunna AC, bardan wa salaman, ta waje kuma wuta. Haka in ka zo ka sa AC a gida, in za a gane wannan ba, in ka sa AC a ɗakinka, cikin ɗakin sanyi, in kana so ka ji abin da ya kawo sanyin, ka je ka taɓa AC ta baya ka ji shi ko me yake sha. To ashe an yi manzon Allah irin wannan kenan. Amma duk wa'annan shi manzon Allah irin wannan sai an nema yake yi. Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam yana tara matattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce da aka roka. Wata baiwar Allah ta yi ta dawo Madina da ɗanta, kaɗan sai ɗan ya kwanta ya mutu. An za mata taziya a zai janazansa, manzon Allah ya mata iya ba ta haƙuri, ta ce sai yanzu ɗana Sabit ya mutu kenan. An yi ki haƙuri, ki haƙuri, ta ce ya Rasulullahi, ni ko ban kawo dawo ga yana sai don hankali na ya kwanta, amma in dai ɗana Sabit ya mutu fa, to gaskiya ni kan ban da sauran kwanciyar hankali ya Rasulullahi. Me yake so a idan ta ni ya suna kaji, an zai ya ta Sabit tashi, ya tashi. Ya ci ya sha, sai bayan rasuwan baba da sannan ya bi ta. Shi Annabi Isa yi tayar lokacin da tashi ya mutu ya miƙe yin koma iyakansa kenan. Amma shi wannan bayan ya tashi ma sai da ya ce ya sha ya yi rayuwa bayan nan, sai bayan zama ai sannan shi ya bi ta. Kai ma suka ce wannan shi manzon Allah kan ma ya sa wa abun da bai da rayuwa irin wannan kafin ya mutu. Da Allah akuya tana magana? Akuya tana magana? To an yanka akuya, an sa mata sammu, an kawo gaban manzon Allah. Manzon Allah ne kafar gaban akuya zai kai baki, sai tana cewa karkaci, karkaci, akwai sammu a jikina. Kafar akuya fa tana ga manzon Allah, karkaci, akwai sammu a jikina. Da Allah akuya tana magana ma balle an yanka ta an dafa ta. A duk abin da Allah ya ba waɗansu annabawa na mu'jiza, na manzon Allah ya fi a wannan fannin ma, balle shi ko an ba shi wata mu'jizan da ba ta ma wani annabi wannan mu'jizan ba. Duk mu'jizan da Allah yake ba annabawa cikin halitta ne. Makanta halitta ce, waraka halitta ce, makaho halitta ne, ruwa halitta ne, dutse halitta ne, buga dutse halitta ne. Duk dai duk abin da kaga an yi wa annabawa na mu'jiza cikin halitta aka yi. Shi manzon Allah shi kaɗai ne Allah ya ɗauko sifarsa, ya mai da ita sifar mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ba, Qur'ani sifan Allah ne. Allah ya mai da ita, ya mai da Qur'anin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane annabi aikan daban, mu'jizan daban. Amma shi manzon Allah in an tambaye ka me Allah ya aiko shi da shi, Qur'ani. Me mu'jizansa? Qur'ani. Ai lalle Qur'ani ya isa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma kake ganin don shi ne annabi har ƙarshen zamani kullum mu'jizan tana tana bin Qur'ani. Kullum ko da yaushe Qur'ani na cewa gani, in akwai wanda ya sai kawo irina, akwai ne? Ai Allah ma ya kashe ni. Yace ai ba mutanen Makka ba mushrikai masu inkarin Qur'anin ba. Ai launi tamatul insu wal jinnu ala an ya yazu kai ma ba da zahiran. Ai ba maganan mutanen Makka ba, da za a yi taron aljanun duniya da mutanen duniya gaba ɗaya akan cewa su yi taimaki junan su akan su kawo Qur'anin nan, ba za su iya kawowa ba, saboda ai Qur'ani sifan Allah ne. Sallallahu subhanahu wata'ala, mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nan Allah yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan Qur'ani Qur'ani ne wanda ya zo ya zama na shiriya, hudan, Wa rahmatan, kuma rahama ne, liqaumin yu'minuna, amma ba sai ga wanda suke mu'minai, su da abin zai amfane su. Shi kafiri kan sai dai ya sha a kali. Zuwan Qur'ani su ma dai sun amfana da zuwan Qur'ani, saboda shehunmu yana cewa in ka ce bature ne jirgin sama, to me yasa bai yi kafin zuwan manzon Allah ba? Ai akwai bature kafin zuwan manzon Allah ko? To me yasa bai jirgin sama kafin zuwan manzon Allah ba? Ashe yanzu jirgin sama da ya zo a zamanin manzon Allah, mu'jizan manzon Allah ta motsa, aka gano, aka samu yadda ake a jirgin sama aka yi shi da cikin ayoyin Qur'ani. Saboda abin da na faɗa, in ka samu malamin scientist wanda shi kuka scientist ne, in shi wajen maka tafsirin Qur'ani, shi irin wannan zai ringa dubawa. Ayoyin da zai kawo akwai, na manta sunansa ne, wani bai Misri ya yi tafsiri don kawai fitar da science na Qur'ani da yake cika don sa ilmin science da yake cikin Qur'ani, yayi wannan tafsirin. To amma saboda bai wa malamai ladabi ba, shi yasa abun na sa, ha? Saboda bai yi wa malamai ladabi ba, shi yasa abun nasa bai shahara ba. Amma dai yayi ƙoƙari irin nasa, amma saboda yayi ta maganar cewa wai bai kamata shi addini ka riƙe iliminka ka shahara da shi ba laifi ba ne, amma ka soki ilimin wani shine laifi. Ka soki ilimin wani shine laifi. A kai ma bakin ka riƙe na ka shahara da shi, kai ma ka shahara da shi ba laifi ba ne, in dai bai saba da addinin ba. Amma ka soki wani ka ce a nauyi ne, yana ta magana cewa wai malamai sun ƙi su fito irin wannan ilmomin, sun kara suna koya mutane alola, sallah da Qur'ani. Ai Qur'ani ya wuce ne, yanzu ya kamata a koma ana ilimi. Bai san cewa Qur'ani ya zo don koyar da alwala da sallan ba ne. Wannan duk sun zo rakiya ne. Duk inda aka samu wajen Qur'ani ba wannan ba, ya zo rakiya ne. Qur'ani ya zo ne hudan, kaji Allah ya fara ta hudan don a shirya. Allah ya saka shi mu da alheri. Yace wata ran mun je mun raka shi maulidi a Kano. Sai yake a wajen mu da yake cewa yana magana kan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wani wanda baya sallah in yaji ina cewa ulumul wara fi lazatin min kalamihi, cewa iman da duk yana bakin manzon Allah ne, sai ya kamar yana koda annabi na ne. Sai ya kamar yana koda annabi na ne. Inda abokin magana ta buɗa masa ya shigo, in ya shigo sai in tambaye shi, da Allah yanzu misali a garinku wani mai da ka abokin shawara ya iya ginin bani bani, ya iya mesin kenan ko, ya iya fenti, ya iya duk da leburanci wannan ya kana ya iya, haɗe da nan kuma ya iya yin jirgin sama, ya iya yin computers da manyan irin wannan injin ya iya yin su. Sai ya nemi ka shawara, don Allah da ya je ya koma yana yin aikin birkilan nan ko fentin nan ko makamantunsu nan, da kuma ya buɗe factory ne yin jirgin sama, wani za ka yi shawara? Jirgin sama ko? Ai watakila ba wanda ya yi wannan sai shi ko? Lebur kan wasan iyakan masu yin bani bani, musamman da yake ma Kano ake magana, wasan iyakan yawan su a Kano. Sai ya ce to ai ilimin da manzon Allah ya koyar da ilimin yin jirgin sama ko kwamfuta, wane tsakaninsu, wane ilimin yin ginin bani ba da yin kwamfuta? Ce bari ka ji, Bature ya jirgin sama, lalle yawo mai sauri, daga nan Kano zai ɗauki mutum ya kai shi Jidda cikin awa 4. Kai, wannan jirgi ya yi sauri. To bari ka yi jirgin manzon Allah kuma, ko za ka da saurin nasu? Ka je ka yi tsarki, ka yi alola, ka zo masallaci, ka ce Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Shehu ya ce in ka zo nan, ka wuce duniya, ka wuce lahira, ka wuce sama, ka wuce ƙasa, ka zo gaban Allah, ka tsaya kana cewa Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da Allah, jirgin da yake daga Kano ma zuwa Jidda ma sai awa 4, ga wannan jirgi ya ɗauke ka cikin mintuna sakan ya kai ga gaban Allah, ka tsaya kana magana, Allah na magana. Da Allah wani jirgi fi sauri? Ka haɗa. Saboda haka, amma shi wancan da ya yi wannan malamin da rashin ladabin ne, ya yi littafin ga wajen volume 20 na fitar da science na Qur'ani, wani mai Misiri ne. Da amma saboda wannan rashin ladabin da yi wa malamai, har shi yake cewa fiya kullu shi tafsirin Qur'an. Shehu radiyallahu anhu yake cikin wani littafin komai akwai, sai tafsirin Qur'ani ne babu. Shi ko tafsiri yake yi. Da amma dai lallai dukkan ilmomin da kake nema akwai su a Qur'ani.
Ya isa ma ayan cewa yanzu ana ganin an waye, ilmin zamani ya zo. To ai shi musulmi tuntun ya ji wannan labarin, wannan ilmin da ake magana an waye, yanzu su suka waye, amma shi tun shekara 400 ya riga ya waye shi abinsa, don da ya tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matarin tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Shi Qur'ani shari'a ne, wa rahmatan rahma ne, liqaumin yu'minuna, ga masu imani, ya gyara musu rayuwarsu na duniya, ya gyara musu, shirya musu su yi shirin tafiya lahira, su samu masauki mai kyau a lahira. Shine hudan kenan wa rahmatan din kenan. A duniya ka samu ka rayu lafiya, saboda za a koya ga yadda za ka rayu ka ji daɗin rayuwa a duniya. Sannan kuma a koya kan za ka tara arzikin lahira, ka yi shirin zuwa lahira don ka samu rahaman lahira ma. Allah ya samu daga cikin masu samun rahama a lahira, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A samu shiriya da rahama duniya da lahira albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na. Afwan, kafin a shiga tambayoyi, akwai tambayan da aka yi jiya na wanda ta zubar da ciki don ta yi don gudun ta kaba. Alhamdulillah, mun samu wani dan uwa nan a jiya yana nan aka yi tambayan ya wani matashiya cewa ai tunda a ka'idan can ma sai ta haifi ɗan cikakke ne sannan yake zama da ya hana a yi iddan, amma in wani abu ya fita wani bai fita ba, ba zai hana ta, ba zai zama ƙarshen ƙarewan iddan ba. Tun da aka shi nan ma tun da cikin wata 2 ne, ai bai cika ba ma tukunna, bai cika kira ma bai cika ba. Saboda haka ta da shi ma dai wannan ba zai hana sai ta iddan kamar su arba'ata ashirin wa ashirin din ba, sai ta yi shi kenan.
Ana tambaya ne a Shehu bayan gaisuwa. Tambayoyin da cewa wai ya karatu sai wani ya masa sallama bai amsa mai sallaman ba, wai ya hukunci?
Me yake karantawa? Ai ba hana don kai duka ka amsa sallan mai sallama ba. Karatun Qur'ani ba zai hana ka amsa sallan mai sallama ba. Misali in kana lazumi, tunda an ce ba magana, sai ka masa alama kana lazumi ne, don in haka ya ce kwanta ta ba kai amsa tambayan sa ba ne. Misali kana sallah, to ya gane cewa ko kada ka ce Allahu akbar, ya san sallah yake yi, ya san ba za a masa, ba za ba an kyansa ba ne, wani hali ne ke ciki. Amma duk abin da yake ba wannan ba, za ka yi amsa masa ka ci gaba abin da kake yi.
Sai tambayar ta biyu, ko yana iya yi wa ya iya yin azumin na filfili amma ladan Allah ya kai wa iyayensa, yana iya yin haka?
Eh, yana iya yi. Sai cewa ladan azumin da ya yi nan ya ke yayi sadaka wa iyayensa.
Sai tambayar ta kusa da ƙarshe cewa wai shi ne ya tarar da jami'i ya samu aka yi jami'i da shi, bayan sallar jami'i sai ya samu jami'i da ya fi wannan yawan jama'a da girma, sai ya sake sallar, wai hakan ya yi?
In mutum ya yi jam'i a ya yi jam'in sallah, inda shi kaɗai ya yi sallah, in ya samu jam'i, to sai ya ajiye wancan ya bi jam'in nan. Amma malamai suka ce sai ya bar wa Allah zabi a ciki. Duk wanda Allah ya ga dama ya karɓa, ya karɓa. In wancan na farkon sai tafi, in wannan ne cikin jama'a ne, amma dai ya canja wancan ne saboda ya samu jam'i ya yi ta jam'i. Amma saboda saɓanin mazhabobi, akwai sallolin da wasu mazhabobin ba sa bari a biya su. Kamar mu a Malikiya suna cewa in mangariba ne ba za ka sake ta ba. Haka kamar duk da kowane su mazo da irin nasu fita kan mazhaba. Amma ka yi jam'in sallah ka sake wani jam'i, to sai dai in jam'in ko haramin Makki ne, ko haramin Madani, ko kuma Baitul Maqdis. Saboda su da kususiya kasi da Allah da manzo Allah ya ba su hadisi, don wannan ka canjawa ka bi wannan. Amma in ba wannan jam'in ba ne, to sai dai irin namu na bayin Allah. Bayan Allah in ka samu wani babban bawan Allah da a wancan ne baka samu irin sa wancan ba, ka zo ka samu Shehu yana ta misali kamar Shehu Ibrahim a zamanin Sayyidi Allah anhu, ka yi sallah a wani waje jami'i, sai ka zo ka samu za a yi jami'i, Shehu Ibrahim na cikin jami'in, ba za ka canja ka bi na Shehu Ibrahim yana cikin jami'i. Wannan irin na bayan Allah ne ka sa wannan. Na. Na. Sa'o bi wata sallah ce wanda ta zo a hadisi wanda Abbas ya zo wajen manzo sallam yana kuka, ya tuna ayyukan da yayi zamanin jahiliya, Yana cewa Annabi ya ce ba zan maka kyauta ba, ba zan baka ba. Hadisin yana da tsawo, sai dai mu tafi shi a takeice. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo wannan sallah raka'a huɗu, suna kiran sa tasbihi. In mutum yayi niyya, yayi kabbara, sai ya karanta Fatiha, ya karanta ayan Qur'ani da suka samu, sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar kafa 15. To sai ya yi ruku'i, ya yi tasbihin da ake a ruku'i, sai ya subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar kafa 10. Sai ya dawo daga ruku'i nan ma a tsaye, ya yi subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar kafa 10. Sannan sai ya sujada, ya yi tasbihin da ake a sujada, sai ya subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar kafa 10. Sai ya taso ya zauna zaman farko, ya yi subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar kafa 10. Sai ya sake sujada na biyu, ya yi tasbihin da ake a sujada, sai ya subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar kafa 10. To in ya taso zai miƙe, kafin ya miƙe sai ya toge a nan tsakiya, nan ma ya karanta subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar sau 10. In ya miƙe sai ya sa ya karanta Fatiha da wani sabon Qur'ani, ya sa subhanallahi Allahu akbar sau 15. Bayan Fatiha da karatun ayoyin Qur'ani ne ake yi sau 15, amma duk sauran canji 10 10 ake yi. Inda ake samu a wanda ba saba da shi ba, inda ake doge nan da suka ba miƙe raka ta biyu a dogin nan, mutum zai manta ya miƙe. Shi yaji da in ka miƙe a wannan lokacin sai ka sake yin zuwa ko sau 10, ka magana Fatiha da sura kai 15 ko bayan nan. Haka za ka yi raka huɗu inda rana ne lokacin, duk lokacin da nafila ta inganta a nafila za ka yi wannan sallah. Inda rana ne lokacin rana, to in ka yi biyu ba za ka yi sallah ba, sai ka haɗa huɗu gaba ɗaya. Amma inda daddare kake yi, to in ka yi biyu ka yi sallama, sannan ka sake kawo biyu kuma ka haɗa su raka huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wannan sallah, Allah zai maka gafaran zunubanka wanda ka sani da wanda baka sani ba, na ganganci da na kuskure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ce yana ba da shawara kuma cewa mutum ya kamata kullun yayi. In bai samu yayi kullum ba, to a sati yayi. In bai samu yayi a sati ba, a wata yayi. In bai samu yayi a wata ba, a shekara yayi. In bai samu ma shi zama dai a cikin rayuwarsa ko sau ɗaya samu yayi. Saboda haka irin wannan lokaci namu, irin lokaci irin wannan sallan ne yanzu haramun din ne ma take gudu, take da ta gudu ana binta, yawan kuma ta biyo ta yi mutane ana gudu. Duk inda kake haramun tana kewaye da kai. Banda irin wannan istighfari za a rinka yi ba magani, komai haramun ya shiga ciki, musamman irin wannan zamanin namu, komai sai dai lamar ya mai abin da Allah ya kiyaye. Rigan jikinka in za a bi haramun na ciki, abincin da kake ci in za a bi haramun na ciki. Saboda rigan da aka yi, in kamfanin ƙasa ne yayi yadin, to ai kamfanin ya sayo materials daga waje, ba kuma gadan sayo kaya a wai sai banki, banki ko bankin riba ne, da aka riba ta shigo ciki kenan. In balle ba ce yadin waje ne, an yi odansa ne, nan ma dai ta banki aka yi odan nasa, bankin riba, riba ya shigo ciki. Gonanka, fatanyan da kai noma da ita, an sayo da kuɗi irin na banki ne. In inji ne kai amfani da shi, tractor, an yi odanta da ta banki, ta riba ta bi. Saboda haka dai abubuwan yadda ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga kuma abubuwa ana ba da hikaya, wani bawan Allah yana da hadda, kwakwalwansa tana haddace abu, amma in ya gani, daga ya gani ya haddace. Saboda haka in zai karatu baya iya hada shafi biyu, sai dai ya ɓoye ɗaya, in ba zai shiga tare. Wata rana yawa gari sai ya ji abun babu, sai ya kai ƙara wajen malam: "Malam, yau ba na sha ba hadda na ta yadda na saba ba haka ba ne." Yace ka saba wa Allah ne, akwai abin da kai wa Allah ya jarrabe ka da wannan. Yace na tuna, na tuna, ce malam ban tuna ba. Yace ka tuna dai akwai wani abu. Sai ya ce wa malam, na tuna cewa na biyo wani kororo wucewa, wata mata ta buɗe wundonta, na ga hannunta nan a waje, ko shi ne? Malam ya ce ka nemi gafara Allah akan wannan. Yana neman gafara sai zaki ta dawo kamar da. Da Allah ya ga hannun matan da ba muharramansa ba, ba a sonsa ba, kawai ido ya kai kif ya kai, amma Allah sai nuguman. To irin wannan zamanin nan ya za mu yi? A sai istighfari. Saboda haka dole irin wannan zamanin magani in mu aka samu, mu aka tana da irin wannan magunguna da aka dukan mu yi ta yi, Allah ya mana gafara, Allah mai gafara, Allah ya mana gafara. Allah ya ga raunin mu ne ya kawo mu irin wannan zamani, sai ba maganin irin zamanin ba, sai mu ta istighfari, Allah ya mana gafara.
Tambaya ta ƙarshe, a jama'a daban-daban suna tambaya na labarin itikafi, suna son a Zan yi itikafi a wannan waje in yana iya yiwuwa.
A ai masallaci na Allah ne, kuma Allah ne ya ba da dama a yi itikafi a cikinsa. Saboda haka bayan da za a hana duk abin da Allah ya ce a yi a masallaci, ba wanda yake da ikon hanawa. To amma saboda halin zamani, su masu gudanar da masallacin sun ji za su fito da ka'idoji wajen kiyayewa, saboda kiyayewa ne aka kawo na ka'idojin saboda halin irin yanzu. Ya zama cewa duk wanda zai yi itikafin sai an san daga ina yake, kuma wajen zaman nasu ya zama killatacce wanda zai zama za su zama ma'amun da wanda suka ajiye a wajen ba khawfin wani wanda ba su zai shigo ya musu barna. Duk dai ana bin wannan, ba za a hana itikafi a masallaci ba, amma dai za a bi ka'idodin da zai zo da kiyaye hurumin masallaci da kiyaye hurumin su masu itikafi insha Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya tsare lafiya kasan mu, a wata kuma su ci Allah taimake su, makiyan wasu ci Allah ya maganin su. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa, Allah ya kara masa yadda da nasara da ƙarfin jiki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana albarkatansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda Allah ya kiyaye bayan sa daga wata Allah ya ba mu, da wanda yake tsoro Allah ya kiyaye mu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, bukatun da duk Allah ya biya mana, kasan mu Allah ya da mu lafiya. Yau da yau kasan mu wani fitinoni da rashin zaman lafiya da wannan koja duk Allah ya yi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son manzon sun mu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. آمين.